Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 38. Dr. Jiwa ya karɓa ya fara dubawa. Jifa ya da kwalin allurar ya shaƙo hijabinta, jikinsa yana rawa ya ce, "Are you mad? Kin taɓa ganin an bawa mai ciki wani allurar? Kin yi kisan kai, yana nema a ɗora zargin a kai na rufe mana asibiti. Kin yi hauka ne?" Nan take idanun da suka yi waje, ta fara nishi da ƙyar. Sai da ma'aikatan wurin suka haɗu da ƙyar suka ƙwace ta. Yana wani irin huci ya kwafe lambar wayar jikin mai fayil ɗin ne ya fice. Jikinsa na wani irin rawa. Gaba ɗaya ya rikice, kalaman matashin nan da ya yi masa da wata yarinyar da ya gani ya jefa shi a rikici. Ya shiga tsananin tunani don son gano dalilin da ya sanya wannan yarinyar take kama da shi. Shi da iya rayuwarsa ya san ‘yarsa guda ɗaya ce terminal, amma me ya haɗa shi kamanni da wannan kyakkyawar balarabiyar yarinya? A wani hali take sanadin allurar da aka yi mata? An fita da ita daga asibitin nan tana zubar da jini ba na wasa ba, ko ta rayu ko kuma ta haɗu da wani ciwon sanadin allurar? Wani laifi ne wannan matashin yaro? Dafe kansa yayi da yake jin tamkar yana barazanar tsagewa. Wani irin ɗaci na tasowa daga ƙirjinsa zuwa maƙoshinsa. Ga wani irin jiri da yake ɗibarsa. Tunda yake bai taɓa da nan sanin wasa da lafiyar wani ba, irin yadda aka yi wasa da lafiyar yarinyar nan da bai da tabbacin yanzu tana raye ko ta mutu oho. Sannan yana son gano alaƙar da ke tsakaninsa da yarinyar da har wannan matashi yake danganta ta da zama 'yarsa, alhalin ya ɗaya gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, wai ina Abba ne? Dan idan ke ba za ki gaya mini gaskiya ba, na san shi zai gaya mini. A nuna min ɗakin da matata take don Allah. Na tashi daga baccin da nake haka, don Allah ku haɗa ni da matata. Adnan ya ci gaba da surutai tamkar mahaukaci. Tsawa mama ta yi masa. Adnan, me haka kake ne tamkar ba musulmi ba? Ƙarshe wanda muka fi ƙauna a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya karɓe shi. Baya duniya, mun haƙura mun dangana. Sai ka ce a kanka aka fara yin rashi, duk ka ba ka gallabi kanka, ba za ka iya miƙa lamarinka ga Allah ba? Cikin kuka Adnan ya ce, yanzu mama ta tabbata Abra na ba ta raye, ta tafi ta bar ni kenan. Zan maka ƙarya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yafe min. Ya Allah, ina son matata. Allah, Allah. Kar ka mana sabo mana, addu'a za ka yi mata kawai fa. Miƙewa ya sako daga kan gadon ya nufi hanyar fita. Mama ta ce, ina za ka kuma? Zan je in ga gawarta ne, in mata addu'a, in mata kallon ƙarshe. To yau kwana 3 da rasuwa Abra, kwananta 3 a gidanta na gaskiya. Zaro jajayen idanunsa ya ce, mama, kwana 3 fa kika ce, akan me za a rufe ta? Ban gama ganin ta ba. Mama, me yasa? To wa zai tsaya jiran ka? Ka fita ya cinka kana ta sambatu. Allurai aka yi maka, kwana 3 kenan an binne ta. Dora hannu ya aka ya zube ƙasa a gurin yana sake fashewa da kuka. Just remembering the bad memories he makes with her, how bad he treating her, da sauran abubuwa marasa daɗi. Ya kuka ya kuka, sai da hawayensa suka bushe ya kalli mama ya ce, mama, mama, ina Abba ne? Kakar mahaifin Abra wanda suke cewa Granny ce ta rasu jiya saboda rasuwa Abra. Tunda ta faɗi shikenan ita ma jiya ta rasu. Suna wajen zaman makoki, amma Salman da surukarka suna asibitin nan muna tare da su. Amma ba su sani ba, don kar a sake ɗaga musu hankali. Yanzu ka tashi kai wanka da alwala, ka zo ka ci abinci ka rama salloli. Duk da na ji an ce ruwan da aka dinga saka maka ba zai bari ka ji yunwa ba. Kallon mama yake, ita a tunaninta har wani abinci zai iya ci. Har je ya alwala ya tada sallah, ya sanya wa ransa cewar mafarki yake kuma zai farka. Lokaci ɗaya Salman ya yi wata irin muguwar rama, ya duhu, fararen idanunsa sun yi jawur. Mami na ta rarrashinsa ya ci abinci amma ya ƙi ci, sai zubar hawaye kawai yake yi. Hajiya mama ce ta sallama a ɗakin nasu. Mami ta amsa. Mama ta zauna suka gaisa tare da sake yi wa juna gaisuwa da kuma tambayar masu jiki. Mama ta ce, Salman ya dangana, a nan kwa sai fama nake da shi. Yanzu sai shirme yake yi, ko shi mafarki yake yi. Mami ta girgiza kai ta ce, dole ya shiga cikin ɗimuwa. Allah ya ba su lafiya dai gaba ɗaya. Allah ya ji ƙan Abra. Mama ta amsa da amin, sannan ta ce, na ce ya kamata mu je a duba yarinyar can ta cikin kwalba. Mami ta ce, ni wallahi tun da na rasa ‘yata na manta da ita. Shikenan bari mu je. Ni Mejo tun da ya ce mini za su je Kano su dawo har yanzu shiru. Na kira shi a waya sai ya ce mini za su dawo. Ina son in koma gida saboda masu gaisuwa. Mama ta ce, eh, ina ga ya bari ne ku ƙara samun sauƙi. Mami ta ce, sauƙi kuma ai sai a hankali, amma har mu koma ga Allah ba za mu warke daga wannan rashin ba. Ta yi maganar tana share hawaye. Mama ta ce, ku yi haƙuri, duk zaman jiranta muke yi ai. Haka suka nufi nazari wurin da aka sanya Aishatul Humaira a kwalba, ake ci gaba da rainon ta kasancewar ta 7 ne. Mami ta ƙura yarinya ido. Ga ta irin matsala sai uwar su ma cunkusa kanta, ga dogon hanci kamar na babanta, sai farar fatar Abra da ta ɗauko.
Take ta hasko Abura lokacin da aka kawo mata ita tana yarinya, da yadda ta fara azabtar da ita. Sai kawai ta fashe da kuka ta ce, "Ni da ma wannan 'yar ce ta mutu aka bar min tawa 'yar, wayo Allah na Aburata. Har abada ba zan manta zaman da muka yi ba, kuma ba zan daina kewarki ba 'yata, ki yafe min." Hajiya Mama ta ce, "Ki yi haƙuri. Shi Allah ba a tsara masa yadda za a yi. Shi ya san hikimar karɓe uwar ya bar 'yar." Haka ta rarrashin Na'ima suka biya ta duba Adnan, shi ma duk ya ƙara rama, sai ya uban dogon hanci irin na 'yarsa. An kuma masa allurar bacci amma yana yi yana surutai. Kwanakin Abura 6 da rasuwa, sannan Abi ya aiko da mota ya ce a tafi da su Salman. Hajiya Mama ta ce za ta yi musu rakiya su je ta ƙara musu gaisuwa. Adnan kuwa ko gaisuwa an hana yi masa saboda likitoci sun kafa doka sosai a kansa. Idan ba a bi an kiyaye ba, kwakwalwarsa za ta iya samun matsala. Kafin su mami su tafi, ta tambayi yadda za a yi da Aisha, ko za su tafi da ita. Amma likitoci suka ce har yanzu ba ta yi ƙwari ba, sai an sake barinta. Gaba ɗaya hankalin mami ya gida, don haka ta ce su bar Aisha. A da daga baya ɗauke ta. Don ta ita bata ƙi Aisha ta mutu ba, a da mata da Abura. Ta nuna mata soyayyar ya da uwa da Aburan ta roƙa baya bata samu ba. Ga mamakin Na'ima, maimakon ta ga an yi hanyar gida, amma sai ta ga an yi hanyar gidansu Ammi. Bata yi mamaki ba, zatanta a can ake zaman makokin Abura, tunda gidansu ba kowa ba ta nan. Sai dai bayan zuwansu suka riski labarin cewar makoki biya ke, da na Abura da na Granny. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin hankali ba a saka masa rana. Da mutane da yan wasan da gana, amma zuwan sa Na'ima da Salman ya sanya mutuwar ta sabuwa aka dinga koke-koke. Kwanan Hajiya Mama ɗaya a Kaduna tare da su Mami, sannan ta koma Abuja saboda hankalinta yana kan Adanan da ta baro shi a asibiti. Zaune ke a falonsa, ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, ya shiru ya ƙura saman rufin. Kusan kwanaki 7 nan ba ya iya bacci. Hoton yarinyar nan fes ya ƙi barin idanunsa. Zuciyarsa na cike da zulumi da son sanin tana raye ko kuwa, sannan zuciyarsa ta kwaɗaita da son sanin sahihiyar alaƙar da ke tsakaninta da shi. Ya koma asibitin da matashin yaron na ya shiga babu adadi, amma bai ga ko alamar zai ga mai kama da Adnan ba. "Dokta, wai me ke faruwa ne? Gaba ɗaya ka canza, mai ya faru?" Ta faɗa tana zama kusa da shi. "Ba komai," ya bata amsa a takaici. "Kamar ya ba komai? Ko fa abinci baka ci, ka daina zuwa wurin aiki, kuma ka ce min ba komai?" "Na ce miki ba komai, ki ƙyale ni please." "To na ji, zan ƙyale ka. Magana ce da ma nake son mi. Yaron nan da yake zuwa gurin Minal ne yake son ya turo iyayensa. Da tun wancan satin ma yake so ya turo, amma an musu rasuwa, wai matar abokinsa ce ta rasu, kuma abokin nasa na asibiti babu lafiya. Amma yaushe za su same ka? Ko zuwa sati na gaba ne sai su zo ku yi magana." "Ke, ki ƙyale na ce, ba wani ne a gabana ba yanzu." Ya yi maganar cikin tsawa. "To koma me a gaban naka, Allah ya maka magani. Amma dole a yi maganar auren yarka. Ko ma menene, tunda ba za ka faɗa ba, ka yi dama. Dole a san abin yi akan auren yata." Ehe. Miƙewa ya fice ya bar mata falon gaba ɗaya ma. Wafa Hajiya Saudat ta tashi ta koma sashinta. Minal ce ta tarar da Momi a ɗakinta. "Momi, kin gaya masa ya kuka da shi ɗin? Ni na rasa me yake damunsa. Gaba ɗaya a takura yake, baya cin abinci, ya daina zuwa wurin aiki. Ko bacci baya iya yi." "To me ya same shi? Ina na san masa? Na tambaye shi ya ki gaya min." "To ni dai da kika gaya masa zancen Usman, me ya ce miki? Ya ce su zo ɗin?" "Ina ya saurare ni ma balle mi maganar." "Inna lillahi Momi, to jira za su yi har sai ya daina damuwar tukunna? Jira ba suke ba su lokaci su zo. Zan ci gaba da masa magana, gara a san abin yi. Yauwa Momi, don Allah ki ci gaba da lallaɓa shi. Ina jinjina abin da yake damunsa haka. Na ga baya wasa da duk abin da ya shafe ki. Amma na ga yana cikin damuwa sosai." "To Allah ya yi masa damuwar tasa." Minal ta amsa da amin. Salman yana zaune a gaban gadon Abura, yana tuna abubuwa da dama da suka shuɗe na rayuwar da suka gudanar. Tun daga ƙuruciya zuwa girmansu, halayyar ta na shagwaɓa. A hankali ya lamshe idanunsa, yana tuna yadda ya dinga wasa da hankalinta a matsayin unknown ɗinta suna hira. Lokaci ɗaya rabon Aisha da Humaira ya sanya Adnan ya kotso rayuwarsu, ya raba su cikin gaggawa, ashe rabon ajali ne ya sanya. Da shigowar Adnan rayuwarta da aurensu ba haɗo lokaci mai tsawo ba. Hawaye yake sosai yana ƙanƙame fulanta a ƙirjinsa, yana juya akan gadonta, kansa har wani irin sarawa yake saboda kuka. Sai da Abura ta kwana 10 da rasuwa sannan aka sallami Adnan daga asibiti, shi ma bisa sharaɗi da dokokin da likitoci suka shimfiɗa, saboda har yanzu baya hayyacinsa. Da allurai sun sake shi yake fara zabure-zabure da kuka, shi wurin Abura zai je. Wai a bashi matarsa su tafi. Idan ya ɗan watsake sai ya dinga tuna cewa rabon da ya ga abbansa a kansa tun lokacin da aka kawo Abura asibiti. Hajiya Mama ce yake ta ci gaba da rarrashin sa da bashi baki da bashi haƙuri, amma ya kasa yarda da cewa Abura ta mutu. Lokuta da dama sai ya burkice ya ce mafarki yake.
Kafin su tafi gida, Mama ta ce Adnan su je ya ga 'yarsa don bai ganta ba tun da aka haife ta. Tafiya yake tamkar wanda ya zare, jan kafarsa kawai yake yi. Mama na riƙe da hannunsa. Wani cousin ɗin Adnan, Aminu, na gefensa, jefa kafarsa kawai yake yana kallon asibiti. Haka suka je suka nemi izinin shiga wurin da jaririyar take. Adnan ya zuba jaririyar idanu. Abra bata ga abin da ta haifa ba. Gashi a hankali kamannin ta juya suke zuwa na Abra. Likitoci suka tabbatar da an kusa cire ta daga kwalba, a ɗora ta akan madara. Ko kuma idan an samu mai shayar da ita a kafa masa dokokin kula da ita. Mama, ɗaukar min ita a hoto, Adnan ya faɗa idanunsa na zub da hawaye. Mama ta ɗau hoton jaririyar, suka fito daga cikin wurin zuwa cikin mota. Tunda Aminu yake bai taɓa ganin abin da ya sanya Adnan kuka ba irin mutuwar Abra. Dan mutum ne mai dakakkiyar zuciya. Ba komai ne ma yake bashi tausayi ba, balle asaran zai yi kuka. Wayar mama ya karɓa, ya zo min ɗin fuskar Aishatul Humaira, wadda yake yi wa laƙabi da Little Abra. Babban abin takaici shine da ka kalli jaririya ka san jinin bula mace. Don a hankali kamanninta suke juya irin na Abra. Ya tuna lokacin da ya ɗauko Abra daga asibitin Bulama, tana zubar da jini saboda halin koyin kula da wasa da rayuwarta da aka yi a asibitin. Sakin wayar Adnan ya kankame mama yana kiran sunan Abra. Lamarin Adnan ya fara bawa mama tsoro. Amma ta shiru ta ci gaba da masa addu'a har suka je gida yana kuka. Mama, ku fara kai ni kabarin Abra don Allah. Mama ta ce, Adnan, ni da ba da ni aka kai ta ba, ina na san kabarinta? Mu je gida abban kai kai ka. Mama, Abba ya san Abra ta mutu ta bar ni kuwa? Mama ta ɗan yi jim dan bata san ta ina za ta fara yi masa bayani ba, amma ta basar ta ce, eh, ya sani mana. Da shi aka kai ta gidanta na gaskiya ma. Mama, shine bai zo ya ganni ko sau ɗaya ba? Shine bai bari na ganta ba ya je ya binne ta? Dan ba matarsa bace ba? Shi lokacin da matarsa ta mutu haka aka yi masa? Ai shikenan. Idan na tashi daga baccin na san zan ganta a kusa da ni. Ai tare muka kwanta jiya da daddare. Har abincin dare ta mana. Idan kuma muna da bai ne, sai in je gidan abincin Hilal in siyo mana gasasshen nama. Aminu ya ce, anya Hajiya, Adnan ba za a kai shi wurin likitocin ƙwaƙwalwa ba? Karfa abin ya zarci. Mama ta ce, bari mu je gidan tukunna, idan bai warware ba sai a san abin yi. Har suka je gida, Adnan surutai yake yi. Ya yi zancen hankali, idan aka jima kuma ya fara shirme da surutai. Haka suka shiga gida, suna shiga cikin gidan. Babban falon gidan suka tarar da Abba a zaune yana duba system ɗinsa. Adnan na ganin Abba ya nufi wurin Abba, ya zube akan gwiwoyinsa ya riƙe kafar Abba yana faɗin, Abba, wai da gaske I lose my Abra? Abba, kasa aka binne ta ban ganta ba. Abba, ka nuna mini kabarinta in ganta kafin in tashi daga baccin. Hankali Adnan Abba ya zama kafarsa ya kalli Adnan cikin tsananin takaici ya ce, I'm disappointed on you, Adnan. Ban san a inda ka kwaso bakin hali ba, ashe zaman ka da yarinya nan zalunta ta ka dinga yi. Na gode Allah da ba wani ne ya gaya min ba. Da bakinka Allah ya sa ka dinga faɗa. Ba wani ne ya gaya mini ba balle in ce ƙarya ne. To kanka kaiwa. Kuma komai aka yi maka a rayuwar nan, idan ka bar wa Allah ya gani zai saka maka. Amma ina ruwan baiwar Allah da bata san laifin da aka yi maka ba. Kai laifi nawa kake wa Ubangiji ya yafe maka? Ka sami yarinya yar mutunci mai haƙuri amma ka zalunce ta. To ka sani har abada ba za ka taɓa samun yarinya mai hankali da kirki kamar Abra ba. Allah ya mata rahama. Amma ni da na sanin shigiya gaba wurin nema wa mutumin banza irin ka aure. Jiki a sanye mama ta ce, don Allah ya labai ka yi haƙuri. Ka tausaya halin da yake ciki. Likita ya kafa masa dokoki kar ya rasa hankalinsa. I don't care, komai ya same shi shi ya janyo kansa, bai shafe ni ba. Na jinjina haƙurin yarinyar, duk wannan zaman naku bata tona maka asiri ba. Ka ji kunya Adnan, kuma ka tattara ka bar min gida ka koma gidanka. Kar ka saka in gaya maka wata muguwar maganar. Wurawa Abba idanu Adnan ya ko kyafta baya yi, kamar mai shirin aiwatar da wani abu. Bulama kuwa lambar makwabcinsa Abra ta jikin fayil ɗin asibitin sa ya kira. Ya sa'a mutumin ya ɗaga, suka yi arranging za su haɗu da Bulama. Bayan haɗuwar tasu ne Bulama ya sanar masa cewa yana son ya gaya masa alaƙarsa da matar da suka kai asibiti. Matar makwabcina ce. Yanzu ina makwabcin naka yake? Ai matar tasa ta rasu, shi kuma yana asibiti babu lafiya. Wata irin mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarci Bulama. Wani irin gumi ya shiga tsatsafawa goshinsa. Wata irin nadama da tashin hankali suka mamaye shi. A saɓule ya ce, ko saka kwatanta min asibitin da yake? Na ya kwatanta masa asibitin nan dai da ya bi Adnan amma ya ɓace masa. Ya gaya masa har room ɗin. Bulama ya masa godiya ya tafi. Adnan fa sai abin da ya ƙaru, gaba ɗaya ya ƙara birkicewa. Dan an haɗa sa da likitocin ƙwaƙwalwa saboda kar a rasa hankalinsa. Mama kuma na ta rarrashin Abba akan ya sassauta fushin da yake da Adnan, kar abin ya masa yawa. Baya cin komai sai ruwa sai kuka. Wasu lokutan idan ya birkice sai dai a ta masa allurar bacci. Abi da Mami tare da Salman suka zo garin Kaduna domin karɓar jaririya Abra. Da lokacin ciro ta daga kwalba yayi.
Mami ta dage akan cewar ita za a ba wa Little Abra ta riƙe. Abban Adnan ya koma wurin aikinsa. Adnan kuwa ba shi da lafiya da cikakken hankalin da za a tambayi ra'ayinsa akan riƙon Aisha. Tare da Hajiya Mama suka tafi asibitin. Suna nan tsaye suna ƙoƙarin shiga, Bulama ya fito daga cikin asibitin neman Adnan, amma ya tara an sallame shi. Salman ne ya bi Bulama da ido, ko kyafta baya amma ya kasa magana. Har Bulama ya fice daga asibitin, Salman bai daina kallonsa ba. Ciyar zuciya sauke ya bi bayan su Abi da suka wuce cikin kasala. Kamar mutumin da Eljan ɗinsa ta ɓaci. Bambanci su kawai shi namiji ne ita mace. Bai ɗauki hakan a matsayin wani abu ba saboda yadda Abra take masa gizo akan duk abin da zai ɗora idonsa a kai. Sai ya ga fuskar Abra tana masa murmushi. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka zubo akan kuncinsa. Cikin raunin murya ya furta, "Allah ya ji ƙanki yayata, Allah ya gafarta miki." Karɓar Aisha Humaira sai ya zamto fami akan mikin da ke kwance a zuciyar su mami, da wanda aka miƙo mata yarinya take kuka. Hajiya Mama na taya ta da hawaye. Abi ko ya shiru kawai sai numfashi yake saukewa. Haka Salman ya shiga inda suke ya same su. Da shi kuma bayan sallamar da ya karɓi Aisha ya riƙe tare da zuba mata ido. Bacci take cikin kwanciyar hankali, ta ƙara girma da kyau da fari. A hankali ya kai hannu cikin ƙaunarta, ya shafa gashin girarta zuwa kuncinta. Idanunsa tab da hawa ya ce, "Allah ya ji kan mahaifiyarki, ya raya mana ke, ya baki haƙuri da sanyin hali irin nata." "Amin ya Allah," Abi ya amsa idanunsa a kansu. Kuka Na'ima ta ƙara fashewa da shi tare da faɗin, "Da gaske dai ba zan farka daga wannan mummunan mafarkin da nake ba. Ta tabbata Abar ta rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kasa saba da rashin kiyata. Ko da yaushe kewarki karuwa take a cikin zuciyata." Sai haƙuri Hajiya, dukkan mai rai mamaci ne. Mu ma duk zaman jiran ta muke. Fatan mu kawai Allah ya sa mu cika da kyau da imani, cewar likitan da suka karɓi Aisha Humaira a hannunsa. Haka suka baro asibitin zuciyoyinsu babu daɗi. Salman da yana riƙe gam da bebi ya ƙi ba kowa ita. A ranar suka juya Kano ba su kwana ba. Duk da yadda Hajiya Mama ta so hakan, har suka taho ba su haɗu da Adnan ba. Yana baccin allurar da aka yi masa. Dab da magariba ya farka daga baccin a firgice yana kiran sunan Abra. Aminu da ke ɗakin ya hanzarin yin kansa ya riƙe shi. "Abra, tana ina? Yanzu ba muke tare ta kawo mini ruwa mai sanyi ina sha tana ta mini murmushi. Ashe bata mutu ba, don mafarki nake?" Ya faɗa cikin son ƙwace jikinsa daga riƙon da Aminu ya masa tare da waige-waigen inda zai ga Abra. Cikin son kwantar masa da hankali Aminu ya ce, "Ta fita ne amma yanzu za ta dawo." Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi tare da yin murmushi ya ce, "Ina ta ce?" "Raka ni gurinta, ba na son tana yin nesa da ni, kar na je mummunan mafarkin da na ya tabbata." "To zan raka ka, amma ka fara yin wanka ka ci abinci kai sallolin da ke kanka." "Me yasa?" "Saboda ta ce idan baka yi ba, kar na raka ka gurinta." Zabura ya cikin ƙoƙarin saukowa daga kan gadon yana faɗin, "Zan yi yanzu." Taimaka masa Aminu ya raka shi toilet, zuciyarsa cike da tausayin shi. Idan ba dabara ake masa irin hakan ba, ba za a samu kansa cikin sauƙi ba. Bayan fito ya sallah ya fita falo. Hajiya Mama da Abba ya tara a falon cikin sauri ya ce, "Ina Abra? Where is my wife?" Dafa kai Hajiya Mama ta ce, "Oh my God, Adnan, wai sai yaushe zaka yarda Abra ta rasu ne?" "Ba zan taɓa yarda ba, saboda in dai hakan ya tabbata ni ma binta zan yi." Ya yi maganar cikin hawaye. Kallon sama da ƙasa Abba ya masa, duk da yadda ya lalace ya baki amma bai ji tausayinsa ba ko kaɗan. Ta bi baki ya tare da ɗauke kansa daga kallonsa. Kuka sosai Adnan ya saka tare da faɗin, "Abar, me yasa zaki tafi a lokacin da nake cikin tsananin buƙatar ki a cikin rayuwata? Ina son ki wallahi. Daina damar duk abubuwan da na aikata miki. Don Allah ki dawo gare ni." "Haba Adnan, yaushe zaka daina wannan kukan da surutan ne? Sai ka ce ba musulmi ba? Ubangijin da ya ba mu Abra ya fi mu santa, ya sa ya ɗauke ta. Addu'a kawai za ka yi mata, shine soyayyar da za ka nuna mata." "Shikenan mama, na yarda na haƙura, na rasa masoyiyata." Ya yi maganar cikin wani irin yanayi tare da kwanciya a ƙasa. Girgiza kai Aminu da ya biyo bayan sa yayi, zuciyarsa cike da ɗimbin mamakin. Dama akwai abin da zai mayar da Adnan haka, mutum mai tsananin zuciya da zafin rai game da dakiya. Lalle ya tabbatar ba ƙaramar ƙauna yake wa matar nan tasa ba. Hajiya Sauda ce zaune a bakin gado, ta yi tagumi tana kallon Bulama da ke kai kawo a ɗakinsa kamar wani sabon soja. "Wai don girman Allah dokta, me yake damun ka ne kwana biyu? Ka daina walwala, ka daina cin abinci, ofis ma an ce ka daina zuwa. Ka faɗa min me yake damun ka." "Ba zan faɗa ba Saudat." "Na ce ki ƙyale ni, ki daina biyo ni kina min waɗannan tambayoyin, amma kin ƙi ko? Wallahi zan sabar miki." Yi maganar cikin ɗaga murya. Cikin tsantsar mamaki ta ce, "Ni ce fa Saudat matarka doctor. Amma kake min wannan magana cikin tsawa, ko ka manta ne? Get out from my room kafin na wurga ki ta window." Jijjiga kai tai bata ce komai ba, ta tashi ta fice. Da wani irin mugun kallo ya raka ta. Bayan ta fice ya rufe ƙofar sa tare da faɗin, "Idiot, abu na damun mutum za ta ishe shi da wasu mahaukatan tambayoyinta." "Me ya faru mom? Na ganki a haka.
Minal ta tambayi Hajiya Saudat. Akwai matsala da wata, mahaifinki ya burkice gaba ɗaya har da min tsawa yau. Ni dai ba wannan ne damuwata ba. Kin ƙara masa maganar Usman? Ki shiga ki masa da kanki. Hajiya Saudat ta faɗa cikin hararan Minal. Baki ta tura gaba ta fara ƙunƙuni tare da magana ƙasa-ƙasa. Ƙofa Hajiya Saudat ta shige ɗakinta. To masu sauraro, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, maji magani, wayan binne tsohuwa da rai. Za mu gaya za ta kasance a wannan gida. Gare Bulama ya shiga cikin taskun rayuwa, ya shiga kuma cikin ƙaƙa yi, wanda bai sanya zai yi da rayuwarsa ba a waɗannan abubuwan da ya tsaya masa. Masu sauraro, a taya Bulama nema, a taya shi bulayi, a taya shi samo mafita. Haka zalika ta ɓangaren Adnan ma ga halin da ya shiga, wato ƙauna babu rai kenan. A da bai ƙaunaci Abura ba sai a yanzu, to ina mafita shi ma? Wai shin da gaske Aburan mutuwa tai ko kuma dai ɓoye mana ake? Mu je zuwa masu sauraro, ga fa Salman shi ma ya zama abin tausayi. Haka kuma zalika ga Aishatul Humaira. To ya za ta kasance ne? Wannan amsoshin naku dai yana a cikin kashi na 39 kenan a gaba. Man sauraro, da wannan nake mai cewa bisalam.